Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Shiru har ta je ta kanta wannan ganyen nan, ta zo ta nika ta maka dura, wai don ka samu lafiya. Wani kuma a ce a ta doki toiletinka, kashinka, ta gama da wani abu ta ci, ba a ce ta baka ka ci ba. Lokacin da kake kankantan nan, in aka ce ta baka wannan abincin, wannan kashinka ka ci don baka san me ka ci ba. Amma sai aka ce ita ta ci, sai ita nan ta tashi ta doki wannan abincin nan ta ci, sai kai ka sha daga cikin ruwan mamanta, sai kai ka samu lafiya. Uwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Dole uwarka ta sine maka ya bi ka, dole kuma uwarka ta sa maka albarka. Wallahi Allah yana jin kunya uwaye. Shi yasa wani bawan Allah ya zo wurin manzon Allah ya ce, ya manzon Allah, ina da kyauta, ina son yi ma iyaye na, cikin su wa zan ba? Sai manzon Allah ya ce, je ka ba uwarka. Ya ce sa'idin nan wa? Na biyu ya ce ba uwarka. Na uku ya ce ba uwarka. Na huɗu ya ce ba ubanka. Uwa ba da mama sun go through wahalhalun duniya. Bawan Allah, yanzu ka waye gari ka girma, uwarka ta maka magana baka ji. In kana yin abu uwarka ta daka maka sawa baka ji. Kana da kuɗi, matanka kawai ka sani. Uwarka na bukatan abu sai ta tambaye matanka. Girlfriend ka na riƙe da iPhone 5, 6, 7, 8, 10, uwarka na riƙe da 3310. Matanka na sa super Holland wax, uwarka na sa sankasi, irin zanin da aka dunka mix mix. Ka sayi kwatakun shinkafa R5, Mr. B ko wane ne, uwarka na cin tujimi da gwamma. Matanka in ta mutu, za ka iya samu wata matanka aure. Uwarka in ta mutu ta kare, ba kai ka samu uwa, ba kai ka sawo uwa, don babu wanda ya san zafinka. Ko ubanka bai kai uwarka sanin zafinka ba. Bawan Allah da ka tambaye wanga question, Allah ya saka maka da alkhairi. Manzon Allah tabbas ya faɗi mana, aljannan mu yana ƙarƙashin diddigin iyayenmu. Idan mun bi su da lami lafiya, sai su daga mana aljannan sai mu shiga. Manzon Allah ya ce wanda ya tashi ya samu uwar shi, iyayen shi, imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kaka daka musu sawa, kada ka ce imana kin dame ni. Uwarka ta zo ta kai ba nononta tun yana saye, ka ja ka ja ka ja, kaninka ya zo ya ja, wanda ke bi ya ja, wani ya zo ya ja, wata ta zo ta ja, yanzu ya zo ya zube. Ta bari ta haife ku kun kai ku 12 ko 11, ta yi weak, ta kai to the state da take tafiya da sanda. Yanzu sandan ma bai yi santa, shi dai an kama ta. Yanzu kuma hankalinta ya koma irin na yaro kankani, in tana magana kamar wani shirme shirme ka wani menene menene. La tanharhuma, wannan lokacin nan tana bukatan taimakonka. Ka zo kana gaya mata wani maganganu irin wani toriya ka tana dariya, kana sa ta dariya, kana wani ka kawo wani abu kamar toys toys, bata san ma me kake yi ba, amma tana dariya. Wannan shine mafi soyuwa a wurin Allah, a wurin ka dan ka daka musu sawa. Shi yasa Allah ce wa kullahuma qawlan karima, ku musu maganganu masu daɗi. Wahfiz lahuma jana'a dhulli min rahma, lokacin nan suke bukatan taimakonka, suna neman Ka sa a da musu. Tana son ta doki abu, da ka ga idonta kan wani buta, ka san butan take so amma ba ta iyawa, sai ka je da gudu ka ɗauko. Bayan Allah, muna da aiki.